Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A daidai wannan lokaci za a ga na sa a unwani na wannan zama da nake a daidai wannan lokaci mai suna ɗan kuka mai ja wa uwarsa jifa. Ɗan kuka mai ja ma uwarsa jifa. Wannan zama bayi rasa nasaba da wasu abubuwa da suka faru a garin Bauchi tsakanin a shekaran jiya da kuma daren jiya da kuma wanda muke tunanin faruwansa a daren yau. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na neman tsokana, na neman tada zaune tsaye, wanda wani malami ya gayyato wasu matasa sabbin kamu, wasu matasa, wasu ƙauyawa waɗanda magana da Hausa bai zauna a bakinsu ba, suka zo Bauchi da sunan da'awa ko da sunan karantarwa. A maimakon su yi abin da ya kawo su, inda abin da ya kawo su kenan, sai kuma suka buge da cin mutunci ko kuma zagi ga wanda shi Allah ma ya riga ya karɓi rayuwarsa. Sai suka buge da zagi da cin mutuncin wanda Allah ya riga ya karɓi rayuwarsa. To don haka a daidai wannan lokacin insha Allahu nake so na mayar da takaitacciyar martani wanda in Allah ya yarda ba za ta ɗauki lokaci ba. Zan fara da wato uban gayyan nasu, shine Usman Giyaɗe. Kafin na shiga maganganun da zan yi kai tsaye akan shi Usman Giyaɗe, babu laifi na yi shimfiɗa. Shimfiɗa ta kuma za ta je ne kai tsaye zuwa ga waɗanda bayan na yi maganan da na yi kwana 2 ko 3 da suka gabata suka ta kirana, domin na samu kiraye-kiraye masu yawa, na samu saƙonni ta WhatsApp masu yawa, wasu ma sun kira waɗanda suke ganin suna tare da ni, wasu sun kira waɗanda suke ganin malamai na ne, wai domin su mun magana akan rashin ganin dacewan fitowa na yi magana akan Usman Giyaɗe. To waɗannan mutane da suke wannan maganganu na kasa su kaman kashi 2 zuwa 3. Kashi na farko su ne waɗanda muke kyautata tsammani cewa tsakani da Allah gyara suke so, tsakani da Allah cece kuce da yake faruwa, musayen yawu ba muhammata iska da ake tsakanin ahlus sunna wal jama'a, su wannan abun ne baya musu daɗi, ba sa son shi. Shi yasa suka yi magana domin ganin an kawo ƙarshen irin wannan tataburza. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu, akwai waɗanda su kuma su munafukai ne, waɗanda ba su nan ba su can, ko in ce suna can ba su nan. Idan mai magana ya yi magana a kan waninsu, su wannan daidai ne, amma a lokacin da su aka yi magana a kan shi, wato wanda suke ganin shi da girma ko suke ganin shi da daraja a wajensu, wannan ba daidai ba ne, wannan cin mutunci ne, wannan wato rashin tarbiyya ne, ko kuma duk wata siffa da suke iya siffanta irin wannan abu da shi, to su a wajensu wannan haka yake. Amma a daidai lokacin da aka mana abu wanda kafin mu yi sai an mana, bayan an mana in muka ga akwai buƙatan in ƙarya aka mana mu fito mu ƙaryata ƙaryan da aka mana, in sharri aka mana mu fito mu warware ta, in makirci ne mu fito mu warware ta. Bayan mai makirci ya yi makircinsa, a lokacin da yake makircinsa ba su ce komai ba, idan muka fito muna warware ƙarya, muna warware makircin da aka yi, su kuma a nan mu ne masu laifi a wajensu. To kaga waɗannan Babu abin da za mu iya furtawa a kansu face mu ce waɗannan kawai munafukai ne. Domin a lokacin da shi wancan makirin Usman Giyaɗe yake yin makircinsa, a lokacin da shi wancan mahassadin yake yin hassadansa, a lokacin da shi wannan maƙetacin yake nuna zunzurutun ƙeta da ƙiyayyarsa zuwa ga malaminmu da mu kanmu da ma majalisinmu gaba ɗaya, ba ka samu irin waɗancan munafukan su rubuta ko da layi ɗaya na comment da yake nuna rashin jin daɗinsu ko yake nuna rashin ganin dacewansu a kan wato ainihin abin da shi wancan Usman Giyaɗen yake yi da kuma sauran 'yan iskan ɗalibansa, musamman waɗanda da ya fahimci cewa faɗan tafi ƙarfinsa ya gayyato su daga nisan duniya. A lokacin da ake yi su wannan ba laifi ba ne, ba sa iya rubuta ko da layi ɗaya na comment. Sai idan mu ne muka fito muka mai da martani akan makirci da aka ƙulla mana, ko muka warware wata ƙarya da aka yi wa malaminmu ko kuma wa mu kanmu, to a lokacin kan suna da wata alƙalami wato mai kaifi wanda za su fito da ita su rubuta abin da ransu yake so a kanmu, su siffanta mu da dukkan siffan da suka so su siffanta mu da ita. To waɗannan kaga babu abin da za mu ce a kansu illa mu ce waɗannan munafukai ne. Su ne wato simfi na biyu. Akwai kuma kaso na uku, waɗanda su dama kai tsaye, su kai tsaye dama su suna tare da dukkan abubuwan da Usman Giyaɗe yake yi. Tun daga goyon bayan gwamnati da ya yi akan yunkurin kashe Dr. Idris Abdulaziz, ya goyi bayanta, ya goyi bayan gwamnati akan yunkurinta na kashe Dr. Idris Abdulaziz ta hanyar nuna abin da aka masa na zalunci, kai shi kurkuku da aka yi so biyu, da sauran abubuwa da gwamnati ta masa na makirce-makirce. Ya ce waɗannan abubuwan duk gata aka masa, soyayya ne da ƙauna ne. To duk abubuwan da Usman Giyaɗe ya yi a waɗancan lokutan, su waɗannan dama suna tare da shi, suna goyon bayansa, idan su a rufe, duk abin da ya yi daidai ne. Amma sai idan mu ne muka fito muka yi magana, mu a wannan lokacin ba daidai muka yi ba, marasa tarbiyya ne mu, ko kuma duk wata siffa da suke ganin za su iya siffanta mu da shi. To kaga waɗannan su sun fi munafiki ma munafurci. To don haka simfi na farko da na yi magana a kansu, waɗanda su tsakani da Allah fatansu shine a samu gyara, waɗannan muna ba ku haƙuri, kyakkyawan niyyan nan naku Allah ya isar muku da ladan, Allah ya tabbatar muku da ladan. Amma ku sani kai tsaye saƙon da nake isarwa zuwa gare ku dukanku shine, ku sani ba a dannan ɓangare ɗaya a lokacin da ɓangarori guda biyu suke takun saƙa. Ba yadda za a yi ni don kana ganin ka isa da ni, ko kana ganin kana da wata minna a kaina, ko kana ganin za ka iya faɗa mun na ji, kawai shikenan sai ni ka zo ka ce na bari. Alhalin ga can wasu 'yan iskan yara fitsararru suna fitowa suna rubuce-rubuce a kaina, suna rubuce-rubuce a kan malamaina, a daidai lokacin da wannan rubuce-rubucen da suke yin ina da abubuwan faɗa mabambanta a kansu. Ni kuma in na fito zan yi magana ka ce za ka hana ni, in kai haka ba ka yi adalci ba. Kuma idan na ce maka zan bar magana matukan waɗancan ba su bari, wallahi tallahi ƙarya na maka, ƙarya na maka. Iyakacin alƙawarin da na ɗauka ma kaina shine kawai irin waɗancan yaran da suke fitowa suke rubuce-rubuce, waɗannan ni ba su kai na fito na tanka musu ba, yaron da ya kai na kafa kyamara a kansa. Illa iyaka kamar yadda na faɗa zan maimaita, idan yaro dai ya yi abin da na ga ya wuce gona da iri ne a kaina, kawai zan ci gaba da kunna wuta ne a tsuliyan malamin nasa wanda yake tunkuɗo suke fitowa suke yin irin waɗannan iskancin. Wannan shine abu na biyu da zan yi magana a kai wanda ya shafi wannan, shine zuwan waɗannan 'ya'yan kwikwiyo waɗanda suka zo, aka samu ɗaya daga cikinsu wani baƙauye haka, wani ɗan Adamawa, wai Abu Abdallah ne ko waye, wani baƙauye maras kunya, wanda shi a tarihinsa babu wani mutum ɗaya wanda ya taɓa nuna shi face sai ya masa butulci. Duk wanda ya nuna shi sai ya masa butulci, sai ya ci amanansa. Wannan ɗabi'arsa ce. In zan iya tuna gaskiya, a shekarun da suka gabata, kamar shekara 2 da suka gabata, akwai abin da ya faru Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya fito ya wasu maganganu akan Dr. Idris Abdulaziz. Bayan ya yi wannan maganganu, sai malami na Malam Aliyu Abdullahi Adamu, Malam Ali, ya fito ya mayar masa da martani. A lokacin da ya fito ya mayar masa da martani, wannan ƙidahumin yaron Abu Abdallah Salafi, wannan wawan yaron ba ƙauye wanda ko magana bai iya ba, sai ya fito. Unwanin da ya a wannan lokacin shine Albadi Azlam, wato wai wanda ya fara shine ya fi zalunci, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Bai ga fara wanda malaminsa Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi ba, sai ya rubuta wai Albadi Azlam. Don haka a wannan lokacin ya fito ya fara wasu maganganu. Daga cikin maganganunsa, don ka tabbatar da cewa wawan yaro ne ƙidahumi mara hankali, wanda in zai yi magana baya bincike akan abubuwan da zai faɗa, sai ya ce wai wannan wanda ya fito ya yi magana akan Asadus Sunnah, akan maganganun da shi Asadus Sunnah ya yi, wai ya yi rantsuwa da Allah, ya ce ya rantse da girman Allah ya san ya fi wannan kusanci da Dr. Idris Abdulaziz. Wai rantsuwarsa tana nufin ya fi Malam Ali, Sheikh Aliyu Abdullahi Adam, wai ya fi shi kusanci da Dr. Idris Abdulaziz. Alhalin shi yaushe ma ya san Dr. Idris Abdulaziz? Wai ka tabbatar saboda wawa ne ƙidahumi, inda ya magana baya bincike, hatta akan wanda zai magana akan shi baya bincike, kawai fitowa yake ya faɗi son ransa, yake faɗan magana akan mutumin da sama da shekara 30 tun farkon da awan daktan shi yana tare da daktan. Wai kai da ka zo sanin da ka masa kwata-kwata bai wuce shekara 3 ba, saboda an taɓa malamin ka idan ka ya rufe, ka gagara yin bincike akan abokin hamayya, duk da dai bai kai ma a kira shi abokin hamayyan Malam Ali ba, lura da cewa ya girme shi ta fuskan ilimi, ya girme shi ta fuskan karatu. Sai fito yi wannan magana, wai ai wai ya fi Malam Ali kusanci da dakta, saboda ka tabbatar da cewa ƙidahumi ne. A lokacin ni na ɗaga waya na kira shi, da na ɗaga waya na kira shi na ce masa, amma kai ka san akan wanda kake magana kuwa? Ya ce bai sani ba. Na masa cikakken bayani, wanda daga ƙarshe ni na haɗa shi da Malam Ali, ya zama har an samu daidaito, magana ya wuce a wannan lokacin. Magana ya wuce a wannan lokacin. To duk da waɗannan ababe da ya yi, shi wannan yaron ya daɗe yana ƙoƙarin cakalan majalisin Dutsen Tanshi, amma ba a kula shi ba, an fita sha'aninsa, saboda mafiya yawa waɗanda za su iya fitowa su yi magana sun mayar da shi wawa ne, sun mayar da shi mahaukaci, bai kai su tanka masa ba, shi yasa aka fita sha'aninsa. Amma ya daɗe yana ƙoƙarin cakala, tare da bai duba kasancewan wato Dr. Idris Abdulaziz shine mutum na farko wanda ya fara nuna shi a duniya irin nunin da babu wanda ya masa irinta. Babu wanda ya masa irin wannan nunin. Dr. Idris Abdulaziz shi ya masa irin nunin da a duniya babu wanda ya masa irin wannan nunin. Ya ɗora shi a mimbarinsa, bayan ya ɗora shi a mimbarinsa, ina jin ko a lokacin ya sha giya ne, ya dinga surkulle, ya dinga maganganun cewa tun ba a haife shi ba dakta yake da wanda kuma wannan gaskiya ne. Amma duk da haka bayan ya gama wannan faɗa-faɗan, wai yanzu shine kuma su ne Usman Giyaɗe zai gayyato su su zo Bauchi, saboda ya fahimci faɗan tafi ƙarfinsa, ya fahimci idan ya fito ya yi magana a kan Dutsen Tanshi Majalis ko akan Dr. Idris Abdulaziz, akwai ni Mustapha ina nan na ishe shi, zan mayar masa da martani, za ta isa kuma har ƙarƙashin wato filan da yake sa kansa. Don wallahi sauran su Malam Aliyu Abdullahi Adamu, su Malam Jamilu, su Sheikh Albani Attanshawi da ire-irensu, wallahi duk ba sa'o'in maganan Giya ɗaba ne, da su fito ne su nuna shi a duniya, shi kuma dama trending yake nema. To don haka dama sai aka bar shi da ni, saboda ni ɗin ni ne daidai shi, saboda ni ne daidai shi. To da ya fahimci ni ɗin ma na fi ƙarfinsa, bari a gayyato wasu daga nesan duniya. An gayyato wani ba ƙauye can daga Adamawa, an gayyato wani ƙidahumi daga can Funtuwa, an gayyato can wani ruɗaɗɗe daga Kano, gashi nan dai gashi nan an gayyato su, wanda sun zo suna nuna cewa kamar shi Usman Giya ɗan ko ba shi ya gayyato su ba, ko kuma ma ba ma da saninsa ake wannan abun ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wallahi ya san da zuwan su. Hatta wakilin da ya naɗa ya kula da sha'anin su kafin ya gudu ya bar garin, dan ya kun san ya tattara kayansa ya gudu ya bar garin saboda kar a ce shi ya sa su, ya tattara ya gudu ƙauyen su saboda kar a ce shi ya sa su. To hatta wanda ya wakilta domin ya kula da al'amuran waɗannan baƙin nasa da suka zo don su tare masa faɗan da ya gagara ya tare ma kansa, hatta waɗanda ya wakiltan Wala mun sani, hatta waɗanda ya wakiltan mun sani. Kuma in sun isa, musamman akwai wani ɗalibinsa, wani ba ƙauye, wai Alɓotawi ne kowa, in ya isa ya fito ya rantsuwa ya ce Usman Giya ɗaya bai san da zuwan waɗannan baƙin ba, in ya isa ya fito ya yi rantsuwa a kai. Kifi na ganin ka mai jar koma. Don haka duk abin da waɗannan suka zo suka yi abubuwa ne wanda kawai tarihi ne yake maimaita kansa. Wannan bai wuce irin abin da ya faru da Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria ba. Ba irin gungun da ba a yi ba daga sassa na daban-daban na Najeriya domin ganin an kifar da da'awansa. Allah bai ba da nasara ba har Allah ya karɓi rayuwansa. Bayan Allah ya karɓi rayuwansa, an samu wasu makiran malamai a Najeriya waɗanda wasu 'yan ƙungiyar Izala ne, 'yan Ikhwan, suka je suka dabaibaye majalisinsa. Ba su gushe ba sanda suka yi nasara akan wasu daga cikin ɗalibansa, ba duka ba. Suka ja su suka daina karantarwa irin na malaminsu. Ta kai ga sai ɗaiɗaiku ne a cikinsu suke iya danganta kansu da wasu fatawoyi ko wasu maganganu na Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Wasu ne daga ciki suke iyawa. To yanzu Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria, sun koma kan Dr. Idris Abdulaziz. Sun buga, sun buga, sun kaɗa, sun rawa, sun yi, sun yi, sun yi, abin ya gagara. Har ta kai ga Allah ya karɓi rayuwansa ba tare da sun yi nasara a kan shi ba. To yanzu irin waɗannan malaman da suka fahimci cewa Dutsen Tanshi Majalis ba wajen shiga, sun kashe kunne, sun yi shiru, suna jiran ɓarkewar rikici daga wato ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis. Suna so su ji malam wane yana mayar wa malam wane martani, an zo ana rikici akan darussa, an zo ana rikici akan kaza. To da an zo ana wannan, sai su duba su ga waye za su iya amfani da shi domin su cimma mummunan manufarsu. Sai suka ga hakan bai yi ba. Suka ga idan Sheikh Aliyu Abdullahi Adamu ya zo yana karatu, yana wato ainihin yin difa'i akan masu ƙoƙarin ganin bayan Sheikh Jamilu Aliyu Waziri. Idan Sheikh Jamilu Aliyu Waziri ya zo yana karatu, yana yin difa'i akan masu ƙoƙarin ganin bayan wato Malam Aliyu Abdullahi Adamu. Idan wato Sheikh Attanshawi ya zo yana karatu, duka dai aka samu kusanceceniya da kuma fahimta na juna, aka samu fahimta na juna, ana karantarwa yadda ya kamata, babu abin da ya tsaya a majalisin sai ma abin da ya ƙaru. To wannan abu ya ba su takaici. Sai ta wani hanya da su biyo? Shine ta hanyar ƙoƙarin su ga sun rusa da'awan, ta hanyar wanda suke ganin ya tsaya musu a wuya su jahiltar da shi, su ce bai da usulubi, su ce bai karanta larabci daidai, su faɗi duk abin da suke ganin za su iya faɗa don su wautar da ƙwaƙwalen jahilai, domin suna ganin kamar ta hakan ne idan suka yi amfani da irin wannan usulubin nasu za su kawar da hankalin mutane ga barin Dutsen Tanshi Majalis. To wallahi tallahi kun makara, wallahi kun makara. Abin da ya kamata ku duba shine shi kan shi kartagin naku wanda kuka zo kuke yin wannan hauka a ƙarƙashin kulawarsa, ko in ce a ƙarƙashin kulawan wakilansa da ya naɗa kafin ya gudu ƙauyensu, wallahi ya kasa. Domin in ya ce zai yi, ina nan ni ne maganinsa, ina nan ni ne maganinsa. In ya ce zai yi, in ya ce zai yi, ni ne maganinsa. Saboda mu abin da muka sani, dan kana saɓani da malaminmu ko kana da saɓani da majalisinmu, saɓani na ilimi, saɓani na karatu, kai ba abokin gaba ba ne a wajenmu, kai ba abokin gaba ba ne a wajenmu. Amma duk wanda muka fahimci cewa zunzurutun ƙiyayya ce da baƙar gaba da hasada a cikin zuciyarsa, ita yake so ya sauke, ita yake so ya nuna, ya fitar da ita fili al'umman duniya su gani, to wannan kan za mu kwaye shi tun daga biri har wutsiya. Sai mun fahimtar da al'umma cewa shi ɗin cikakken maƙaryaci ne, sai mun nuna wa mutane shi ɗin cikakken ɗan son zuciya ne. Kuma idan gemunsa na jan ƙasa ko kuma furfura ya dabaibaye fuskansa, wallahi ba za mu taɓa ɗaga masa ƙafa ba, kowane ne shi. Shine kawai gaskiyar magana. Dan babu wani dalili na shari'a da ya ce idan maƙaryaci ya yi ƙarya a duba shekarunsa kar a ce ƙarya ya yi, babu. Don haka idan Usman Giya ɗaya mana ƙarya, da mu ce ya mana ƙarya. Babu wani nassi na shari'a da ya ce idan mai shekaru ya muku makirci kar ku ce makirci ya muku. Don haka idan Usman Giya ɗaya mana makirci, za mu fito mu ce makirci ya yi. Usman Giya ɗaya ya goyi bayan gwamnati akan makircin da ta dinga kullawa Dr. Idris Abdulaziz. Ya ce ashe gata aka masa saboda an yi raddi, an yi martani wa malaminsa. Shekarunsa ba za su kawar da mu ga barin yi masa martani ba. Shekarunsa ba za su kawar da mu ba. Cewa da yake wai an ɗaura wasu akan fahimtan cewa wai shi maƙiyi ne nan ba ɗaya na Dr. Idris Abdulaziz.
Nan ma na fito na ce ƙarya yake yi, kuma idan Usman ba ƙarya kake yi ba, ka fito ka faɗi su waye aka ɗaura kuma waye ɗaura su. Na ce ƙarya yake yi, na ce ƙarya yake yi. Oke, wato da ka fahimci mun fi ƙarfinka shine bari ka je ka gayyato wasu su zo ƙarƙashin kulawanka, ka sa waye Alɓotawi ne ko wani ƙidahumi mahaukaci wanda ya kafe hoto na dai mun raddi. Amma ya san ni wannan taɓa kula shi ba wallahi, iyakacin ya mun ne, ni na san kan wa zan hau. Shine kawai gaskiyar magana, shine kawai gaskiyar magana. To don haka da ya gayyato su suka zo suka gama yin haukansu, sun zo sun gama yin haukansu, tare da cewa su waɗanda aka gayyato ɗin, musamman shi wancan ƙidahumin yaron Adamawan, dakta ya masa riga ya masa wando. Zan faɗa, la'alla idan na faɗa ku ce an yi gori. Eh, an yi. Ai ba daktan ba ne ya faɗa, ballanta na ku ce yayi gori. Ni kuma ba ni na yi ba, ni kuma ba ni na yi ba. Amma an masa riga an masa wando. So nawa kana zuwa ka kwana a gidansa, ka ci tuwon gidansa, ka sha shayin gidansa, ya baka kuɗin motan komawa har ma da na kashewa? So nawa? Saboda yau baya raye shi ne zaka zo kana faɗan irin waɗannan maganganun. Mutumin da ya ɗaura ka a kujeransa tun lokacin ba a san ka ba, a lokacin da dakta ya ɗaura wannan, shi wannan wawan yaron da ya zo daga Adamawan, Abu Abdallah As-Salafi ne ko waye, wawan yaro, a lokacin da ya ɗaura shi a kujera wani lokaci, lokacin da ake ƙadiyan iyaka na abudu, a lokacin sai da ya dinga yin wasu kwaɓa sanda malaminsa Asadu Sunna ya dakatar da shi. Duk da dai na ga daga baya ya zo ya ci gaba da cin mutuncin Asadu Sunnan ma, saboda shi dama ɗabi'ansa ne, duk wanda ya nuna shi ma duniya sai ya masa butulci. Ya zo ya ci gaba da cin mutuncin Asadu Sunnan ma, ba abin da bai faɗa na cin mutunci da ƙaji a kansa ba. To abin da muke so al'umma su sani shine, idan kana bibiyan mu sai kasance za a fito a faɗi maganganu na ƙarerayi ko na sharri ko na makirci a kanmu, ba za ka ce komai ba. Sai idan mu ne muka fito muka yi magana, nan ne zai zamo abin takaici, zai zamo mu ne muke tada fitina a wajenka. To ka sani ba lalle ba ne ka bibiye mu, ba lalle ba ne, don duk wanda ya mana ƙarya za mu fito mu warware, za mu fito mu warware. Abu na kusan ƙarshe, ba shi ba ne na ƙarshen, shine na kusan ƙarshe da nake so na yi magana a kai, shine abin da ya shafi waɗanda suke magana cewa wai ana kare shaksiya. A ina kare shaksiya ta zamo laifi? A ina kare shaksiya ta zamo laifi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance duk abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ba shi kariya. Ko menene? Ba akan da'awa kawai ba, ko me inda ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ba shi kariya, suna ba shi kariya. Don haka kuma al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Tunda su ne kuma magada annabawa, mu ma ya kamata mu yi gadan sahabbai wajen ba su kariya akan duk wanda yake ƙoƙarin zubar musu da mutunci. Duk wanda zai zubar musu da mutunci, da mu koyi usulubin sahabbai mu ba wa malaman mu kariya kamar yadda suke ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wato ainihin su malamai su magada annabawa ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ba wa manzon Allah kariya a lokacin da aka tashi da a taɓa mutuncinsa. Haka mu ma za mu ba wa malaman mu kariya. Duk wanda ya ce ba mu shaksiya kariya laifi ne, fito ya kawo dalilinsa. Ba mu shaksiya kariya ba laifi ba ne, matukan kariyan ba akan rashin daidai aka ba da ita ba. In dai har akan daidai ne, ba laifi ba ne. Wannan shine, ba laifi ba ne. Da haka in aka mana ƙarya da mu fito mu ce an mana ƙarya, aka mana makirci da mu fito mu ce an mana. Kuma da mu ci gaba da karantarwa, da mu ci gaba da karantar da tauhidi. Ka yi tsararo ka tsinke, idan ka tsaya ma kana ce wai a maganan usulubi ko wani abu, wannan duk kai ta shafa, ba rashin usulubi ba. Duk abin da kuka ga dama ku jingina mu da shi, da mu ci gaba da yi, da mu ci gaba da yi. Amma dai shi kartagin naku, shi kartagin naku, wallahi duk abin da kuka yi ku sani mashi kuka ja, duk abin da kuka yi ku sani mashi kuka ja, kuma ba gudu ba ja da baya. Zan dakata a nan, ba wai dan na gama ba, sakamakon tun ƙarowar lokacin magariba. Wannan episode ne na farko, akwai ci gaba insha Allahu. Zan dakata a nan insha Allahu. Insha Allahu zan ɗaura daga yadda na tsaya ko da daddare ko kuma gobe, saboda yanzu lokacin sallah yayi, saboda wannan ya kasance kaman shimfiɗa ne, kaman shimfiɗa ne insha Allahu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.